Abba yana aiki, Abba yana biyan 'yan fansho. Idan ka ɗauki matsalar 'yan fanshon nan, tsohon magana ce, ta taɓa mutuntaka ta shi kansa jagoran Injiniya Rabi'u Kwankwaso. Yanzu ko iya wannan maganin kaɗai Abba yayi da ya damar da darajarsa irin 'yan fansho, ai mafita ce. So wannan yana cikin al'amura wanda ya kamata al'ummar Kano su kalla. A ba wai jam'iyya kaza ko jam'iyya alphabet ce. Sannan alal aƙalla me yasa ma muka bar jam'iyyar? Shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf bai ce maka ga laifin Kwankwaso ba, shi kuma mai girma jagora bai ce ma ga laifin Abba ba. Amma dalilin da yasa muka bar jam'iyya saboda ba mu da jam'iyya. Ita jam'iyyar NPP din a lokacin babu ita. Idan ka ce jam'iyyar APC ba ta yi maka ba, ka sani Bola Ahmed Tinubu daga zuwansa, wallahi ko kai da ko kai da ya fi shugaban da ya sauka iya mulki. Wannan kowa ya da wannan. To sunana Comrade Awal Soja Sani Mai Nage, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a faɗin jihar Kano.
Me ke tafe da kai wannan waje yanzu?
Wato na zo ne na ɗan ja hankalin 'yan uwana al'ummar jihar Kano. Wato abin da ya fi bani al'ajabi shine duk Kano ko jagoran Injiniya Rabi'u Kwankwaso ba zai iya ce maka Abba baya aiki ba. Kuma ni abin da na yi tunani, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne saboda kishin Kano da al'ummar Kano, saboda yana tunanin Abban zai iya aiki, saboda ya gwada shi a mu'amala, ya ga amanarsa, ya ga jajircewarsa, ya ga juriyarsa, ya ɗauko shi ya sa shi a takarar gwamna. Kuma ni a tunanina bai ba shi kunya ba. In dai dan aiki ya ɗauko shi, to Abban yana aiki, Abba yana da jin ƙai, Abba yana aiki, Abba yana biyan 'yan fansho. Idan ka ɗauki matsalar 'yan fanshon nan, tsohon magana ce, ta taɓa mutuntaka ta shi kansa jagoran Injiniya Rabi'u Kwankwaso. Yanzu ko iya wannan maganin kaɗai Abba yayi da ya damar da darajarsa irin 'yan fansho, ai mafita ce. So wannan yana cikin al'amura wanda ya kamata al'ummar Kano su kalla. A ba wai jam'iyya kaza ko jam'iyya alphabet ce. Sannan alal aƙalla me yasa ma muka bar jam'iyyar? Shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf bai ce maka ga laifin Kwankwaso ba, shi kuma mai girma jagora bai ce ma ga laifin Abba ba. Amma dalilin da yasa muka bar jam'iyya saboda ba mu da jam'iyya. Ita jam'iyyar NPP din a lokacin babu ita. Kuma da tsautsayi mun zauna mun kuma biyo oga, ba mu ƙoƙari mun shiga a APC ba, da yanzu mun tafi ADC, kuma ADC ma babu ita. To kaga wace irin tsari ce wannan?
Wai amma ana ganin cewa al'umma ba suna cewa ba sa son gwamna Abba Kabir Yusuf ba ne ba, suna magana cewa jam'iyyar da ya koma ba sa son jam'iyyar.
To ya kamata al'umma su zama wayayyu. Wato Allah da kansa a cikin Alƙur'ani ya ce yana fitar da raye a cikin matacce, yana fitar da matacce a cikin raye. Amma bari mu maka gwari-gwari. Idan ka ce jam'iyyar APC ba ta yi maka ba, misali, ka sani Bola Ahmed Tinubu daga zuwansa, wallahi ko kai da ko kai da ya fi shugaban da ya sauka iya mulki. Wannan kowa ya da wannan. Bayan wannan, idan ka zo ɓangaren mu na 'yan arewa, wato Bayarabe ɗan uwanmu ne. Idan ka zo shi Bayarabe in ya tashi zama a Kano, a cikin Badala ma yake zama. In ka je Ayagi, ai Yaraba ne. Wani yanki daga cikin Yakasai Yarabawa ne. So Yarabawa 'yan uwanmu ne. Sannan kuma Ahmad, duk inda ka ji Ahmad a cikin mu ake fidda shi. Sunansa Ahmad Bola Tinubu. Kaga naka ne, matsalakan naka ne.
Amma ana ganin
To sai ka ɗauki wanda jagora ya je ɗauko. Na gode Allah da ban bi jagora ba. Wannan abu ne ina jin daɗin sa. Da tsautsayi wannan makantar ta ɗauke ni na bi Injiniya Rabi'u Kwankwaso saboda soyayya da nake masa, da yanzu ina turan da na sani kuma ba zan iya dawowa ba. Da yanzu ina nan cikin nadama ba tare da to misali Peter Obi ake cewa ya ɗauko. Peter Obi kowa ya san Inyamuri ne. Inyamuri baya buƙatar Bahaushe. Kuma kullum tunanin Inyamuri ya samu mulkin Najeriya, ya a ware, ya a yaga, a raba ƙasar. Yau in ka tuna mutanen nan a Biafra yadda suka ci mutuncin 'yan uwanmu.
Wai amma ana ganin cewa shi shugaban ƙasa na yanzu daga hawansa mulki Najeriya gaba ɗaya ta canza, talaka ya shiga wahalar da bai taɓa shigar ta ba a cikin
Ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Ai sanda Bola Ahmed Tinubu ya zo, duk yunwa ce a cikin al'umma, duk a rama ake.
Yanzu duk ƙoshi aka yi?
Eh, an ƙoshi. Talakawa ni ba in ana maganar mulki
ma cewa aka yi da ku aka zo aka yi dambarwar cewa kafin ku shigo wannan gurin kuna cewa ya lalata ƙasa, ya kai ta wani ɓangare.
Ai ban yi ba, amma na roƙi Allah ya zaɓa mun shugaba na gari. Kuma ni na yadda Allah ya karɓa addu'ata kuma ya kashi, ni ba na shakka an karɓa addu'ata.
Akwai raɗe-raɗi fa da ake fitarwa cewa jam'iyyar APC tsagen jihar Kano akwai wani ɓangare da suke
Na san me kake nufi. Abin da ya faru ba wai tsagen jihar Kano bane, wato wata ƙungiya ce wadda babu ita.
Ya kamar babu ita kuma
ta ai babu. Babu. Shi shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa ya yi kwamiti, mun yi bincike, ƙungiyar ma babu. Kawai aka wayi gari wai wata ƙungiya mai suna Arewa APC Forum, Arewa ba fa Kano APC, Arewa APC Forum, wai ta yanke hukuncin ba za ta yi Bola Ahmed Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa ba, wai jam'iyyar APC jihar Kano.
A matsayina na sakataren yaɗa labaran jam'iyya, a mai girma shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa take bani oda da umarni bayan an yi kiran gaggawa, an yi bincike, an yi duk abin da za a yi, ya ba da umarni muka fitar da press release akan cewa me? Akan cewa wannan zancen ƙanzon kurege ne. Mu abin da muka sani, shugaban jam'iyya na jihar Kano yana da kyakkyawar alaƙa da shugaban jam'iyya na tarayyar Najeriya, suna aiki kafaɗa da kafaɗa ba dare ba rana don cin nasarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Wai gwari-gwari, idan aka muku tambaya cewa yanzu da kake kakakin jam'iyyar APC, me za ku riƙa a 2027 ku tallata al'umma domin su zaɓi jam'iyyar ku, da me za ku riƙa?
Yana da yawa. Ni zan riƙi ƙoshi a matsayin Bola Ahmed Tinubu ya kawo ƙoshi tarayyar Najeriya.
A hakan?
Na san nawa ya samu abinci.
Rashin tsaro kuma fa?
Na ai yafi na da tsaron. Sanda ya same shi ƙasar ta fi haka rashin tsaro. Ai kullun gaba shi fa ya zo da ci gaba, zance na gaskiya. Ko wannan aikin kaɗai da aka ƙarasa, wannan aikin ran layin da ake ƙarasa, wannan aikin titin Maiduguri, Zaria Road zuwa Kano da aka ƙarasa, da al'amura ne da ya nuna maka Bola Ahmed Tinubu continuity shugaba ne mai ɗorawa ne daga inda aka tsaya. Don haka na gamsu da abin da yake.
Na saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine ya kamata al'ummar Kano mu taya shugabanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf da addu'a, mu sa cikin addu'a kuma mu kyauta masa zato, tunda yana aiki ka fito ka zaɓe shi.